Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kishin kishin kan auren Mako da Nusi, Babiyana ta maganta kan Sadiya Haruna, G-Fresh tura ta kai bango. Yana daga illar da ya saka ake kiraye-kiraye ga masu tallata rayuwar aurensu a shafukan sada zumunta. Yadda ko da wata kwakwarar tusa kai sai duniya ta ji, balle a ce an samu saɓani ko kuma an ga wani sauyi tsakaninku. Yanzu zaka ji an fara tsegungumi kan abin da ya kawo wannan sauyi. Idan aka ce anan ma ta faru da wayannan fitattun ma'auratan na TikTok, wato Abba Mako da Nusaiba, wanda tun kafin a yi auren ma dama duk wani faɗi tashin da aka dinga yi akan soyayyar ma duk a social media aka yi, har aka yi auren. Wanda kuma har yanzu lokaci-lokaci suna wallafa hotuna da bidiyon su a dandalin, ko da dai ba su zage irin yadda Sadiya Haruna take yi ba. A 'yan kwanakin da aka fara yawo da wani tsegumi kan cewa an ga ma'auratan sun canja sunayensu a shafukansu kuma sun goge duk wani bidiyo da suka yi tare a shafukan junansu. Wanda hakan ya saka wasu ke tsegumin ko sun rabu ne. Wanda a sashen tsokacinmu na Tsakar Gida ma, na ga masu aiko tambayar an ga kaza da kaza, shin ko dai sun rabu ne?
Abba Mako ya mutu da Nusi. Ai ko hata wai gaba ɗaya bidiyoyin shi a account ɗinta. Wallahi auren su ya mutu tun yaushe. Na zo in maki guduma ai baki ne. Wallahi auren su ya mutu. Na aure ina zuwa Allah na tuba.
Alama dai auren Abba Mako da Nusi Baby ya mutu. Za ku yarda da ni idan kuka je kuka yi abin da na ce ku je ku yi. Ku je ku duba ku ga bidiyo a shafin Nusi Baby, duk inda bidiyon take da Abba Mako ta goge shi. Haka kuma ku je shafin Abba Mako, duk inda bidiyon sa yake da Nusi Baby ya goge su. Ya kamata duk wanda zai yi aure ya sani, ke kin san halin dama yadda ga mijinki yake, ga inda manyan karuwai suka saka shi a gaba suke soyayya da shi, amma kika yi uwa kika yi makarbiya, a haka kika aure shi. Sannan kuma kai ma in wani halin ne ka sani kuka yadda kuka yi aure, sai daga baya ke ma kika dinga wahala da irin waɗannan matan. Dole zuciya da kishi, idan kin jure wa wani abun, wani abun ba za ki iya jure mai ba. To ga alama dai wannan abun da ake faman cece kuce da shi ya zo ƙarshe. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya raba mu da mummunar kaddara. Amma a yadda kuka soyayya ku ta ɗauko kuke bakin mahasada, bai kamata a ce auren nan naku ya rabu ba. Allah ya sa mu dace.
Ko da dai har yanzu babu wani cikakken bayani kan dalilinsu na wannan sauye-sauye, amma kuma ita Nusaiban ta yi wani bidiyo wanda waƙar bidiyon ma na nuna tana tare da mijinta, inda ta ƙara da rubuta: "Sannan ku da aiki masu post, Nusaiba baiwar Allah. Gabas, yamma, kudu, arewa, Ubangiji ka mana maganin duk wani mai bin mu da shari. Ubangiji ka mana katanga ƙarfe da su don alfarma Annabi da Alkur'ani."
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asiri.
Sai dai a yayin da muka leƙa shafukan masoyan, mun ga tabbas ita Nusi ta yi goge-goge, amma shi a shafin Abba Makon saɓanin haka ne, inda ga wasu daga bidiyos ɗin ma da suka ƙaryata wannan batu.
Daga ƙarshe dai na samu kalata, wace soyayyar ta ba zan daina ba, ‘yan mata.
Daga ƙarshe dai na samu kalata nima, wanda soyayyarsa ba zan daina ba, ɗan gata.
A cikin raina ke daina.
Sani komai nisan nisa ba za na barki ba, ba za na ɗauki wajen ki ijiye ta a ɗaki ba, don ba da sunan ta na gina wannan sashin ba. Kwado da makulli na gunki kamar baki buɗe ba, ban ji na kyarar ki ko na daƙiƙa ba, na san soyayyar mu da ke ba za fa ta goge ba.
To da fatan in saɓani ne Allah ya daidaita su, in kuma abin da ake zargi ne Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi a tsakani. Amma yana da kyau ma'aurata, musamman waɗanda suke da alaƙa da social media, su koyi nisa da media ɗin da zarar an ce sun shiga daga ciki.
Da alama dai G-Fresh tura ta kai bango kan zargin da tsohuwar matarsa ta yi masa na cewa zarmalulinsa ba ta tashi. Kamar yadda suke faɗa, wanda duk da ya mai da lamarin wasa, ana yi masa waƙa yana rawa, amma a ƙarshe ya fito ya nuna ɓacin ransa kan yadda abin yake neman wuce makaɗi da rawa. Har masu tallan maganin ƙarfin maza suna buga misali da shi da aurensa. Da rashin tashin zarmalulu ne ya ɓata auren.
Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato da ko ban so in yi magana akan wannan abin da yake faruwa ba. So duba da yanayin abin yadda yake trending, shi za a ce ya kamata dan yi wani magana akan wannan al'amarin da yake faruwa. Yanzu dan girman Allah ku tsaya ku sa lura da hankali, ku duba, ku yi nazari kan wannan abin da ke faruwa tsakanin Sayyara ta Rasulu da Garba Jifar, shugaban marke na nahiyar Arewa da kewaye. Dan girman Allah ku duba ga irin bala'in soyayya da aka sha kafin a yi auren nan. Amma da aka yi auren nan, ku duba ga ƙarshen abin da ya faru. Bacin an rabu ma, amma ku duba ga yadda sharri yake ta biyo baya. Wannan ya zo da ƙorafin wannan, wannan ya tsine wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya wannan habaici. Duk mai jawo wannan abin? Duk akan me ya jawo? Da aka shirya ita aka tambaye ta me ya jawo aka samu wannan matsala, akan mene? Ku ce mun zarmalulu, ku ce mun marke. To marke duk shine ummul abaisin wannan matsalar. To kun wannan abin da ke faruwa haka yake ga kowace mace ma. Wallahi alazim, duk sanda mace take maka, in dai aka ce marken ka baya kawo ta yadda ya kamata, wallahi sai kun bata. In kullum a baki take baka abinci, wallahi in dai marken ka ya ɗauke wuta baya kai mata da take so ko, wallahi sai kun samu matsala da ita.
G-Fresh ya bayyana ƙarya ce kawai da sharri don ta ɓata shi, inda ya bayyana tun abin baya damunsa har ya fara damunsa, ya kama an fara yadda. Dan yanzu ko tafiya yake yi, har nuna shi ake yi ana zandansa. A ƙarshe ya bayyana ba don haramci ba, da ya yi abin da zai tabbatar da duniya zarmalulinsa lafiya ƙalau take.
Aka samu wannan matsala akan mene? Ku ce mun zarmalulu, ku ce.
Nura T-Boy, kai dai in za ka yi wa Nagwale talla, kai wa Nagwale talla, Nagwale namu ne. Eh, amma ni wai da Allah ajiye maganan wasa. Ina so in san mutum nawa ne suka yarda zarmalulun baya tashi. Mutum nawa ne a duniya? Cause mutanen da suke kai, ni daga ƙarfin sharri. Ni na ga me ake nufi da ƙarfin da in an maka sharri, kafin ka kwaci kanka sai ka haɗa da wasa da dariya kafin ka kwaci kanka. Amma akwai kasuwar da na taɓa shiga siyayya, ina gaya muku, almajirai fa, ƙananan yara almajirai, "Zarmalulu baya tashi, zarmalulu baya tashi." Shine wallahi kun gan shi can, wasu masu rogo da kuli-kuli su ma, wallahi baya tashi, baya tashi. Duk wannan ƙarfin sharri ne, sharri ne wannan, sharri irin original sharri. Ina son enough is enough. Ya kamata a ce maganan zarmalulin nan mata kai wani some level da mutanen duniya za su gane cewar sharri ne wannan magana, sharri ne. Kun ga dai yanzu training na fito, gumi ne yake fita a jikina. Na riga na yi guje-guje na wajen 5 km yanzu nake muku wannan maganar. Ina son san mutanen da suke kusa da mu, wanda suka taba gani na 'yan social media, wanda suke bibiya ta, ba su da yawa. Wanda suke nesa da ni sun fi yawa. So na ga kaman akwai waɗanda da yawa ba sun yadda ba. Akwai wanda da yawa ba sun yadda wai zarmalulu na baya aiki. Akwai wanda da yawa sun yadda. To ina son ku rubuta, duk wacce bata yadda ba ta rubuta mini a comment section ne zan ce. Kun ci sa'a kaɗai ko? Kun ci sa'a kaɗai, ni asali na garin musulunci ne, Kano ne gari na. Amma na rantse muku da Allah, da ta legal way da illegal ma, da na nuna muku zarmalulin yana aiki. Kaina da lafiya ta, I'm very healthy. Kai ko zazzaɓi na banza da wofi, sai na shekara nake zazzaɓin kwana 3. Barin gaya muku, zazzaɓi na banza ba irin na zamanin nan, saboda ni training dina da exercise da irin healthy abinci da nake ci baya bari na ma in yi rashin lafiya. I'm very very healthy from, you know, kun gane, irin kishi ne ma da san abin yasa ake nuna muku cewar, take nuna muku cewar ai baya aiki. Irin wanda suke nesa, saboda irin a kushe ni ɗin nan, irin a bata ni ɗin nan, irin kan ma wasu matan kuma da yawa sun dame ni: "Kai aure mana, kai aure mana, a yi proving wa yana aiki, zarmalulin yana aiki." Ni yanzu yayin ƙara sako-sako, in ɗebo wata kwashi kwarab ɗin a aure, in ɗebo wacce ba ta da sirri, in ɗebo wacce kawai ita kawai whenever she sit down she's talking about me. Dan ma da Allah ya kiyaye ni ba a taɓa mun bidiyo tsindar ba. Wallahi ta inda ma Allah ya kiyaye ni kenan, ba a taɓa mun bidiyo tsindar ba.
Saboda mutumin da zai zo gaisuwa gidan mutuwa ma gaisuwa kawai, ka dan matsa ya kama gidan bidiyo, ya je ya ɓoye bidiyon, sai bayan wasu shekaru ya zo ya fito da bidiyon. Kai, na ga sharri fa, na ga sharri, amma sharrin nan na hada da wasa da dariya ne yau, ba wai dan ina so ba. Na yi wannan ɗin abin saboda mutane su ɗan yi min relief, shi sa nake haɗa abin nan da wasa da dariya, kuma already dama ni mai wasan ne. So duk wacce ta yadda ko duk wanda ya yadda, yauwa, a rubuta a comment section. Sannan kuma ni duk wacce ina nan ina searching ɗin aure na fa, ina nan ina searching ɗin wa ya kamata in aura. Insha Allahu zan auri irin wacce za mu zauna har abada har mu tsufa.
Game da Babiyana kuwa, yayin da take martani kan bidiyon Sadiya Haruna a ɗakin Ka'aba da take tsinewa G-Fresh, ta bayyana alhakinta ne ke bibiyar Sadiya. Duk da bata kama suna ba, amma ta lissafa har da Sadiyan a wayanda ke da hannu a tozarta ta da fitar da tsiraicinta, inda ta yi alƙawarin alhakinta ba zai bar su ba.
Assalamu alaikum. Ni ce taku Babiyana, Queen of Update mai ritaya. Hantsi leƙa gidan kowa. Damuna uwar alkhairi, kuma bulaliya ta za ta riske ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. And I'm sure bulaliyar akume bakin magana ta riske ku, ko in ce ta fara riskar ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Ina so ku sani, never underestimate the power of a common man. Idan ka ga mutum da shan Allah ne, ka ƙyale shi, baka san kusancin shi da Allah ba. Ba kowa ne kake taɓawa ba a rayuwa ka zauna lafiya. Ba kowa ba ne za ka mai abu baka shiga cikin tashin hankali ba da masifa da bala'in rayuwa. To na rantse da Allah, kun san me yasa kike kira na ki ce ka in kai wa police, ka in kai wa DSS, ka in kai wa waye? Kin san me yasa ku ga dama initially ban taɓa kawowa zan kai wai ƙararku wai wajen Allah na kai ƙararku. Kuma ba cikin ba Saudiya ba, in kin ga dama a buɗe miki cikin Ka'aba ki shiga ki zauna daga nan har ranar da zaki mutu ki ci gaba da muguwar addu'a. Wallahi entire generation ɗinki kike lalatawa. Addu'a nan sai dai ta je kan mahaifanki da 'ya'yanki da jikokinki da 'yan uwanki da kowa naki. Allah a duk inda kake, in a dokar daji kake, Allah yana tare da kai. Kuma Allah ba azzalumin sarki ba ne ba, sai dai in wanda ya zalunci kanshi. Ko da kuka haɗu kuka ci min mutunci na, in na ga dama in je in zama karuwa mana, jikina ne, babu ruwan wani da ni. Ba kai zaka sa ni a wuta ba, ba kai zaka sa ni a aljanna. Amma menene ban zama ba, na ci gaba da kare mutuncin kaina. Kuka ɗauke ni kuka tozarta na idan duniya, kuke ta dariya, wannan ta kira wannan, ai mun ka ƙarshen ta mun ka. Unknowingly ba ku sani ba kun watso min kashin awaki sai ya zama gwal. Kuma unknowingly ba ku sani ba, you destroy your lives. Makirci da kuka gani, wallahi tallahi baya sa mutum ya ci gaba a rayuwa, sai dai yayi baya. Kuma wallahi tallahi ki rubuta ki aje, ko in ce ku rubuta ku aje, kina ta za a kashe miki aure, ke kika kashe auren kanki daga lokacin da kike cin zarafin 'ya'ya mata, kina sa a fasta sa a yi musu rashin mutunci. Kuma wallahi mijin naki ma da kike faɗe, billahi lazi huwar rahmani, duk wanda yake cycle ɗinki idan bai kama kanshi ya matsa daga jikinki ba, wallahi masifar da ta tunkaro ki sai ta shafi duka waɗanda kike tare da su duka. Ba kowa ba ne kake taɓa haka kwana lafiya. Na faɗa na kuma, idan kina da hannu a yi min abu, wallahi tallahi duk abin da kika taɓa sai ya ci wuta. Duk abin da kika taɓa sai ya ci wuta, sai ya narke, sai kin wayi gari baki da kwandala taki a hannunki. Wallahi alkawari na yi miki. Ba ke ba da duk wanda suka yi min. Ai kun min, na yi haƙuri na danne, yana da ciwo. Yana da ciwo, amma na yi haƙuri na danne, ba dan Allah baya so na ba. Na yi ne aka yi min, sai na yi haƙuri na danne, amma ban miki ba kika yi min, ki jira. Ba ki ga komai ba za ki gani. Ba ku ga komai ba za ku gani. Wallahi kuma sai kun gani. Tsakanin ni da ku babu sulhu, ban yafe muku ba, ban yafe muku ba, ba zan yafe muku ba. Allah ya ɗoro muku ciwon da ba za ku taɓa iya warkewa ba har ƙarshen rayuwarku. Ya haɗa ku da masifa, ya haɗa ku da bala'i, ya haɗa ku, ba kuɗi kuke so ba, Allah ya hana ku samun kuɗin har duniya ta naɗe. Kuma wallahi, wallahi, Wallahi sai mun tsaya gaban Allah da ku, saboda ba zan yafe muku ba. Akwai da kai wannan korarren ɗan wasan Hausan, kai korarren ɗan wasan Hausa, da ke agwagwan nan, da ke mahaukaciyan nan, da suwaye, duk kuna nan on the list, ɗaya bayan ɗaya sai kun girba abin da kuka shuka. Wallahi sai kun girba. And karma is a bitch. Kun shuka sharaɗin aiki ne, ya dawo muku, ya dawo muku, kuma yanzu kuka fara gani. Don haka ni duk abinki in kina yi, kada ki sa da ni. Ban taɓa zuwa bana shiga sabgarki. A yanzu na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ki ji da masifar da take tsuliyarki mata ishe ki. Yawwa.